Bauchi a kan mita 97.5 da ma masu kallon mu kai tsaye a shafukanmu na Facebook, shafin Albarka Radio, shafin Sunna TV, da ma waɗanda za su saurare mu a wasu kafafen rediyo daban-daban. Barkanmu da wannan lokaci, gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ما نعتنقها ونعشقها كأننا
Kun kama mu ne ta cikin shirin tambayoyi kan azumi a wannan rana 1 ga watan Ramadan 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wadda ya zo daidai da 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 miladiya. Shirin ya fara zuwa muku a wannan rana, shiri da ke da zango uku, wanda a zangon farko muke karɓan tambayoyinku musamman waɗanda ke da alaƙa da ibadan azumin watan Ramadana da ma sauran batutuwa da ke da alaƙa da addini da rayuwa. Duka za ku iya ci gaba da turo su, domin kuwa ci gaba ne daga shirinmu da muke gabatarwa duk mako, wato shirinmu na Matambayi Baya Ɓata. Amma a wannan karan zai ci gaba da zuwa muku a dukkanin ranakun watan Ramadana idan Allah ya ba mu aran rai.
دماء من مآقينا.
Kamar yadda aka saba dai, a zangon farko za mu koma ga malam ne domin ya yi mana tsokaci. Zango na biyu akwai tambayoyin da za mu fara karanto su. Zango na uku za mu buɗe muku layi ku shigo kai tsaye ku wato yi tambayoyinku wa malam. Amma za ku iya ci gaba da turo tambayoyin yanzu kan a lambar mu 07061212378. Zan maimaita, saƙon text message ko saƙon WhatsApp duka za ku iya turo tambayoyinku musamman masu alaƙa da ibadar nan ta azumi. 07061212378. Yanzu kan bari mu shiga shirin gadan-gadan, domin kuwa malaminmu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya riga ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen, kuma na tabbata yau kan akwai tsaraba da aka zo mana da ita musamman a wannan rana da muka kai azumin farko. Akramakallahu, barka da zuwa.
Barka Malam Muhammad Sani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu jin mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashar Albarka Radio mai adireshi 97.5 a nan cikin birnin Yakuba. Ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Bayan haka ina mana maraba da shigowar wannan wata mai alfarma, watan Ramalana. Mun gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya amsa addu'ar mu. Mun roƙi Allah a ƙarshen watan Ramalanan bara da cewa Allah ya kai mu na baɗi da ma baɗin baɗaɗa. Muna masu lafiya, muna masu imani. Ka san Malam Muhammad Sani, Allah Maɗaukakin sarki ya ara maka rayuwa, ya tsawaita maka ita, ya ƙara baka dama, wata babbar ni'ima ce. Yanzu wasu cikin sa'o'inmu rayuwarsu ta jima da dakatawa, mai yiwuwa bayan sun balaga suna cikin gaganiya ta balaga da samartakarsu, a lokacin da mutum bai san kansa da ciwon kansa da kyau ba, kuma shari'a ta fara ɗaukansa a matsayin mutum ana rubuta masa lada da zunubi, sai kuma kwatsam Allah ya taƙaita masa rayuwarsa. Amma kai da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara baka dama, ya ara maka rayuwa, rayuwarka ta sake tsawo, ka gyara kurakuranka, ka ƙara ayyukan alheri, mai yiwuwa in an je in za a gwada kyakkyawanka insha Allahu ya rinjayi mummunanka. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa khairun nasi man tsala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alheri cikin mutane shine wanda shekarunsa suka tsawaita sannan kuma ayyukansa suka kyautata. Manzon Allah ce sharrin mutane kuma wanda shekarunsa suka yawaita amma kuma munin ayyukansa ƙara yawaita suka yi. Saboda haka a duk lokacin da mutum ya samu damar rayuwa, godiya ya kamata yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala, ya ga ya yi amfani da wannan damar ya shuka alheri. Kullum muna faɗa, idan muka ce alheri, ba wai ya tsaya akan bauta ta kai tsaye wa Allah Subhanahu wa ta'ala, wacce tsagwaron bauta ne a ciki kaɗai, babu amfanar da bayin Allah ba, kamar sallah, kamar azumi, kamar aikin haji, tsagwaron bauta ne. Kamar zikiri da muke yi, kamar isti'ana, istighasa, tsagwaron bauta ne. To amma kuma idan Allah ya taimaki mutum ya haɗa da bauta wacce cikinta akwai wato taimakon bayin Allah, kamar kyautata wa mutane, sasantawa, afuwa, sadaka da duk wasu abubuwan da wani zai amfana daga aikinka. Wannan ma ƙarin haske ne akan haske da Allah Maɗaukakin Sarki ya haskaka maka na yi masa biyayya. Saboda haka da irin wannan muke ƙara godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da cewa Allah ya sa tsawon rai da Allah ke mana ba jarrabawa ba ce ba, ƙarin alheri ne Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙara ba mu damar da mu ƙara shuka alheri. Muna kuma roƙon Allah ya sa aikin da ake yi ba aikin baban giwa ba, ana aiki amma kuma ana wahalar banza. Ci gaba da muke yi, Allah ya sa ba ci gaba irin na mai tonar rijiya muna tonawa amma muna ƙara ja baya ba. Saboda haka mun gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, ba za mu gushe ba muna gode masa, domin mun sani cewa duk abin da muka samu ko muka zama ko muka yi, ba iyawarmu ko dabararmu ko damarmu ko wani abu ne namu wanda ya saka dan shi muka samu ba. Baiwa ce da kuma dama da Allah kan arawa bawa ya ce zamto mai baiwa kaza, zamto mai baiwa kaza, kai kuma wane shiga jarrabawa, kai wane fita daga jarrabawa. Duk wannan a hannun Allah Subhanahu wa ta'ala yake. Saboda haka ya Allah buwayi gagara misali, wanda babu ya kai, mai kowa mai komai, mai sama mai ƙasa, Allah Maɗaukakin Sarki, muna ƙara maka godiya. Muna fatan yadda ka kawo mu wannan wata mai albarka, Allah kuma ka amsa mana abin da za mu gabatar na ayyukan alheri a wannan wata. Kullum a irin wannan lokaci, musamman a irin wannan rana ta farko na watan Ramalana, babban abin da nake tunawa kaina gabanin kowa shine hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ga manzon Allah yana zaune, sai aka ga ya tashi ya nufi inda mambarinsa yake mai hawa mai matakala guda uku. A matakalar farko manzon Allah yana takawa, sai aka ji ya ce amin. Ya ƙara gaba zuwa ta biyu, aka ji ya ce amin. Ya tsallaka zuwa ta uku, sai aka ji ya ce amin. Amin ma'anarta a Larabci Allah ka amsa. Sahabbai ba su ga wanda ya yi addu'a ba, balle wannan ya sa manzon Allah ya ce amin. Wannan yasa suka ce, ya Rasulullahi, mun ji ka ce amin, menene ke faruwa? Sai ya ce mala'ika Jibrila ne ya zo min ya ce Allah ya turo shi ya yi addu'a, ne kuma in ce amin. Ga mai hankali in ya kalli wannan addu'a zai san cewa addu'a ce wacce ba kasafai take maimaituwa ba. Wanda ya turo a yi addu'ar shine mai amsa addu'ar, Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda kuma aka sa ya yi addu'ar shine mafifici cikin mala'iku, cikin wanda Allah ke aikowa ‘yan aikan Allah. Wanda kuma aka ce masa ɗan amin shine manzon Allah, wanda shine fiyayyen halitta da talikai duka cikin halittun Allah, ba a yi wani mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Addu'ar farko ya ce, an ce in ce duk wanda watan Ramalana ya riske shi amma bai tashi ya yi aiki jajawur, ya yi aikin da ko dan wannan abun Allah ya sa a kaɗa akalar fayil ɗinsa ya samu ‘yantuwa daga barin shiga wuta, ko.
Don ƙoƙari da kuma abin da dai Allah ke haɗawa na tagomashin rahamarsa, a ce bai yi aiki ya jawur wurjanjan wanda ya cancanci a ce masa irin haka ba, wannan mutum Allah wadarai da shi, Allah ka ƙara nesantar da shi daga rahamarka. Kai Muhammadu ka ce amin. Manzon Allah ya ce kun ji dalilin da ya sa kuka ji na ce amin a karo na farko kenan. A karo na biyu kuma da kuka ji na ce amin, nan ma addu'a mala'ika Jibril ya ce Allah ya ce masa ya ce min duk mutumin da ya riski iyayensa suna manya, girma ya zo musu, tsufa ya ta kama su, suna da matuƙar buƙatar kulawa da taimakawa da agazawa, suna buƙatarsa, amma shi bai zage ya yi aiki ya tareraye su ya musu hidimar da don ko don wannan za a ce kai wane lamarinsa da farkalla, Allah ka tsoma shi a aljanna, kai ya cancanci shiga aljanna. Wanda bai yi irin wannan abin ba kuma wannan damar ta same shi, shi ma wannan Allah wadaransa dan ba shi da rabo, kai Allah ma ka nesantar da shi daga rahamarka. Muhammadu ka ce amin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amin a karo na biyu. A karo na uku manzon Allah ce sannan mala'ika Jibrilu ya sake ce mu, ya Muhammadu, dukkan mutumin da aka ambaci sunansa a gabanka, kamar a ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabiyullah sallallahu alaihi wasallama, Khalilullah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a kira sunan manzon Allah a gabansa sallallahu alaihi wasallam, amma shi bai ce sallallahu alaihi wasallama irin yadda muke cewa sallallahu alaihi wasallama ba, to wannan mutum lalle ya ce kamar rabo. Allah ka nesantar da shi daga rahamarka, domin da wahala wannan ya ribaci duniyarsa, ba zai amfana da damar da ya samu ba, saboda irin ladar da ake kwasa in an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Malam Muhammad Sani, yanzu da muka zauna akan wannan kujera muke yin wannan shiri, a ce kawai abin da muka tsira da shi su ne waɗannan salatai da muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a ce Allah ya amsa mana waɗannan salatan, wallahi Malam Muhammad Sani, mun gama cin riba, mun gama samun biyan buƙatar mu. Saboda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ringa yawaita masa salati musamman ran Juma'a, ya ce domin salatin da muke masa ana bujuro masa da su. A wani hadisi manzon Allah ya ce akwai mala'ika na musamman da Allah ya ajiye ke isar da salati da gaisuwar da ake yi wa manzon Allah, a ce Sani Mu'azu, wannan dai na Albarka Rediyo mai aiki a makarantar Polytechnic da ke Damaturu da a School of Agric, kuma ɗan jarida da ƙarfin tsiya, amma kuma fanninsa shine malamin noma ne. To wannan mutumin ya maka salati a cikin wannan shiri da ake yi yanzu. Sai manzon Allah ce a ce ma Sani Mu'azu shi ma wa alaihi salam. Gafarta malam, don girman Allah mun yi asara. Man da muka kashe a motar muka ƙona muka zo wannan shiri mun faɗi wallahi. Hatta wanda ma ya biya kuɗin wannan shirin sai mu ce shi ma Allah ya saka masa alheri. Alhaji Bala Winti ko? Shi ma gashi an yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan Allah a kundeji, saboda ka san salati wa manzon Allah, manzon Allah ce duk wanda yi wa manzon Allah ɗaya Allah zai masa 10, wanda ya yi wa manzon Allah 10 Allah zai masa 100, wanda ya masa 100 Allah zai masa 1000, wanda ya yi da yawa ko ya yi bisa ƙaranci za a ninninka masa daidai abin da ya yi. Saboda haka lalle wanda baya yi wa manzon Allah salati ya yi asara. To in muka ɗauki zancenmu na farko na cewa wanda watan Ramadana ya riske shi amma bai ribaci wannan damar ya yi irin wannan ƙoƙari wanda zai sa Allah ya canja akalar Matsayarsa a kansa, inda da wuta ya cancanta a mai da shi aljanna, bayan ɗan aljanna ne kuma a ƙara masa matsayi. Wanda bai yi irin wannan aiki wurjanjan ba a watan Ramalana, sai ya zamto cewa kawai zama yake yi akan dakali. In mawadaci ne, baya amfani da dukiyarsa da damarsa da halinsa. In makaranci ne, baya amfani da damarsa wajen yaye mutane duhu. Kowa ya amfani da baiwar da Allah ya masa, ganin ya ba da tasa gudunmuwar, to akwai matsala. Ashe mai hankali zai gane cewa wannan wani festival ne muka shiga, amma ba na biki ba, na neman lada. So we have to be very very serious, in ji ku da faɗa 'yan Turanci, opportunity ne comes at once. Dama ce ke zuwa mana sau ɗaya a shekara. Mai hankali baya bari dama ta kuce masa. Duk inda ya samu dama sai ya yi amfani da damar, saboda dama ba kowane lokaci dama ke zuwa ba. Wani abu ne akan matar sarki, da da ido da ta gani, babu ido ba ta gani ba. Saboda haka kun dai ji a wani hadisi manzon Allah ya ce an buɗe ƙofofin aljanna, saboda kawai so ake yi a shiga, domin ayyukan da za su sa ka shiga aljanna a wannan wata suna nan da yawa. Sannan kuma an kukkulle ƙofofin wuta. Shaiɗan wanda dama shi ke zame ƙafar mutum, shi kansa an sa shi a sasarin ƙarfe, a musamman fitsararru daga cikinsu, ba kowanne daga cikinsu ba, waɗanda suke yawan fitsarar ba damar da mutane da cutar da su, ana sa su a sasarin ƙarfe a ɗaure su damar mar Malam Muhammad Sani. To wani zai ce, to ai muna iya ganin a watan Ramadana wasu na saɓan Allah. Eh, idan ya zanto dama imaninka wato riɓa-riɓa ne, a hakan yana cikin sasarin ƙarfen zai iya cutar da kai. Ko kuma ya zanto cewa kai ɗin gaba ɗaya tun gabanin a shiga watan Ramadana ka rikiɗe ka zama shaiɗan, domin a cikin mutane akwai wanda suke shaiɗanu, ba sa buƙatar shaiɗan da zai zo ya ɓatar da su, don Allah ya faɗa akwai shayatinul insi wal jin. Sannan kuma yanzu ko malami ne, wani lokaci idan Allah ya jarrabi al'umma da shi ko ya jarrabe shi shi a karan kansa, sai ka ga tarin karatu, amma kuma karatun maimakon ya haskaka wa mutane, wato cutar da mutane ma yake yi. Don Allah ya faɗa mana labarin wani malami da ya ɓata, ba wai yana ɓatar da mutane ba ba ne ba, shaiɗan ma kawai sai dai ya zamto ɗan kallo, ɗan rakiya gare shi, saboda da wanda Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi amfani da ita ya ƙara rikitar da mutane, ya kai mutane zuwa ga son zuciyarsa. Allah ce: watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawah famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukhu yalhas. Allah ce karanta musu labarin wannan da muka bashi ayoyinmu, amma sai yi watsi da su, sai ya zamto shaiɗan ma binsa kawai yake yi, saboda ya fi shaiɗan sanin yadda ake ɓatar da mutane, a sai zamto cikin ɓatattu. Da Allah ya ce da ya Allah ya ga dama, in ya bi Allah da shi, Allah zai ɗaga shi. Yanzu wanda suka bi Allah a cikin bayan Allah masu karantarwa, malamai, wani irin daraja ne ba sa samu, wani irin prestige ne baya cikin harkar malanta bayan Allah? Duk da cewa ba ita ne manufar ba, amma ko a duniya Allah baya barin ka kame ka wulakanta. So kada dai mu kauce daga kan shirin namu, waɗannan abubuwan shimfiɗa ce. A ƙarshe, a wannan hadisin da na fara jawowa na ƙarshen nan, manzo Allah ke cewa sai a sa mai kira ya kira a bakin ƙofar aljanna a ce: ya baghil khair aqbil wa ya baghi sharri adbir. Ya kai mai son alheri, taho taho, lokacin samun alheri yayi. Ya kai mai son alheri, taho taho, lokacin samun alheri yayi. Ya ke mai son sadaka, taho taho, lokacin ƙarin samun ladan sadaka yayi. Ya ke mai son sallah, taho taho, lokacin samun ladan sallah yayi. Ya kai mai son kyautata wa iyalansa, dama ta samu, ƙofa ta buɗu, lokacin aikin alheri yayi.
Wa ya baghil sharri, wa ya baghi sharri adbir. Ya kai mai son sharri marar manufa, mai cutar da mutane, ita baya, tafi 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 tafi, ba da kai ake ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka roƙon mu Allah subhanahu wa ta'ala, kada Allah ya rubuta mu cikin waɗanda za su yi asara a wannan wata. Tun ran gini tun ran zane, abubuwa guda uku ko huɗu ina so in ƙara maimaita mana mu riƙe su. Na farko, kama baki. Za ka yi asara da yawa a ce kana azumi, kai ne surutu a can, kai ne hira a can, tsoma baki a can, gwagwarmayar ƙarya a can. Yanzu kaga sai ka ji wanda yake rubutu a Facebook ko ya kyala shi, sai ce maka shi dan gwagwarmaya ne. Kaci dan haka ake gwagwarmayar ta dawo daga kan gado ake yin ta. Kawai ka rubutu ka zage zage, sai a ce wani dan gwagwarmaya ne. Ga wata mala ko dan kirifto ma sai ce maka shi ma ai dan gwagwarmaya ne. In dai dan kirifto zai ce masa shi ma dan gwagwarmaya ne, ma arziki ne ba tare da ya sha wahala ba yake so ya yi arziki. To haka ya kamata dan gwagwarmayar rubutu a ce shi ma dan gwagwarmaya ne. Na'am, zai iya yiwuwa ya yi amfani da rubutunsa ya yaye wa mutane duhu, ya saita mutane tunani, amma dai ba irin 'yan comment ba, 'yan zage-zage. Saboda haka mu sani cewa duk abin da muke yi na kame baki da tafsiri da karatun Alkur'ani, idan bakinmu yana sake ba mu masa linzami ba, to fa muna yi wa kanmu wato asara ne, muna yin aikin banza ne, muna yin aikin baban giwa ne. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharaba. Dukkan mutumin da wato in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar yasasshiyar magana ba, bai bar wato maganar banza da ƙarairayi ba, bai bar aikata abubuwan da ake yi na laifuka da baki ba, to Allah ba shi da buƙatar wahalar da kansa da yake ta hanyar hana a cikinsa abinci ya ƙoshi ya zauna da yunwa, ko kuma ya hana maƙogwaronsa ruwa ya zauna a cikin ƙishi ba. Dama ya sha ruwansa ya fi, domin baya samun ladan da ake samu in ana azumi. Amma kuma da zai sha ruwan kuma da kuma sai a ce wani laifi kuma a ya za a kama shi da shi. Kawai dai zai zauna haka hoholiyo yana aiki, amma ba shi da wani a tasiri. Na biyu banda wannan shine tuba. Kaga kada ka ruɗu ɗan uwana, ko da kai malami ne, ko kai ɗalibin ilimi ne, ko kai mai zuwa masallaci ne, ko kai mai son addini ne, ko kai ma kana ɗan saɓo, kowa daga cikin mu nan yana buƙatar wa tubu ilallahi jami'an, inji Allah, ku tuba zuwa ga Allah kowa da kowa, da malam da almajiri da sauran mutanen gari, kowa tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala daga kurakuran da muke yi, domin babu wanda daga cikin wanda baya aikata kuskure. Ko da yake na ji wani in aka ce masa yana aikata kuskure sai ka ji yana samun damuwa. Ni dai na san ina cikin masu kuskure, tunda manzon Allah ce kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan yan adam masu kuskure ne, kuma mafiya alherin masu kuskure su ne waɗanda suke tuba. Allah ka gafarta min zunubi na, ka gafarta wa Sani Ma'azu zunubinsa, ka gafarta wa masu sauraron mu kowa da kowa kurakuransa. Ubangiji Allah ka yafe mana. Wanda wannan wata watan Alƙur'ani ne, ya zamto abun kunya gare ka a ce ba kai alaƙa wato ta kusa-kusa, a ce akwai ƙarin alaƙa da za ta ƙaru tsakaninka da Alƙur'ani mai girma ba. Sannan uwa uba banda wannan, mu sani cewa wannan wata ne na alheri da kyauta da sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ajudun nas, ya fi kowa kyauta, wa ajudu ma yakunu fi Ramadan. Amma kyautar manzon Allah takan ƙara bunƙasa, ta ƙara hauhawa, ta fito fili da yawa, ta yawaita idan watan Ramadana ya kama, hina yalqahu Jibril, musamman ma idan ya gamu da Jibril suka yi bitan Alƙur'ani, fa kana karrihil mursala. Manzon Allah yakan zamto kamar sakakkiyar iska ce kawai, yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr, yana bayarwa irin bayarwa ta wanda baya tsoron talauci. Malam Muhammad Sani, mun tsawaita a cikin tsokacin mu na yau, amma dai da ya ce yau din ne yau ne, kuma yau ranar farko ne, kuma muna cike da murnar shigowa wannan wata. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu more shi. Shi yasa na ga bari ni da mutane da sauran dukkan kowa da kowa Mu kama hannun juna, kowa fa malam so yake ga ya tsira. Kada wani ya ɗauka dan ya ji ana cewa gafarta malam, akramakallah, anakallah, ko ya she ko gafarta malam, ya ɗauka cewa su waɗannan sun riga sun tara, sun dafa tudun mun tsira. Gafarta malam. In kaga mutum ya samu kwanciyar hankali, sai in ya ji shi kwanci lafiya a cikin kabarinsa, nan ne ya san cewa alhamdulillahi, wato ya sami tsallake rijiya da baya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kada ka damu da abin da mutane za su ce, in suka ci zuga ka za su kai ka su baro ka. Kada ka damu da masu goyon bayan ka, don in goyon baya ne baka kai shaiɗan ba, amma kuma haka halakakke ne. Saboda haka kullum mutum ya dinga damuwa da kansa, ya dinga yi wa kansa hisabi. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya tabbata cewa yana yi wa kansa muraja'a ta rayuwarsa, ya ringa barin abin da ya ba daidai ba, kurakuransa ya gyara, ayyukansa na alheri kuma ya ƙara bunƙasawa. Haka muke, Malam Muhammad Sani. Waɗannan zantukan da muke faɗa wa mutane, da kanmu muke fara nufata da su gabanin sauran mutane. Mun fi buƙatar su ma mai yiwuwa saboda mutane. Ya Allah gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu kan bari mu je ga zangonmu na biyu da za mu karanta wasu daga cikin tambayoyin da kuka turo.
ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمانا.
Za ku iya ci gaba da turo tambayoyin ta hanyar saƙon text message akan 07061212378. Wannan lamba ita za mu dinga amfani da ita har waɗanda shirin ba kai tsaye yake zuwa muku ba, ku ɗauka a kowane lokaci ku turo saƙonninku na text message ko WhatsApp, za mu dinga bin su ɗaya bayan ɗaya. Ko da a yau ka turo tambayar, ka ci gaba da bin shirin, ba dole a karanta a yau ba, amma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya tun daga farko har zuwa ƙarshen watan Allah yadda mu karanto, malam ya kuma ba ku amsoshin ku. Don haka ku ci gaba da turowa 07061212378. Yanzu kan bari mu je ga tambayoyin namu. Akramakallahu, tambayar mu ta farko a yau cewa take yi, menene hukuncin yin sadaka wanda jinnu ne suka ce mutum ya riƙa yi musu?
Aljani ko jinnu wanda ke sa mutum ya aikata wani abu, abun nan kuma ba dama Allah ne ce a aikata ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce a aikata ba, su ɗaɗowa ya yi jikinsa ya gwada masa cewa yana tare da shi, ko kuma yana son sa da ƙaunansa, ko kuma shi mutumin zai ribaci wani abu na alheri, ko ya gwada masa wani abun da yake ɓoyayye, ya sa shi yana yin wasu ayyuka cikinsu, ko da kuwa sadaka ne, haramun ne. Shi aljan, kamar da Sheikh Islam shi Majmu'ul Fatawa, hakan nan Sheikh Mashhur Hassan Salman cikin littafinsa da ya tara maganganun Sheikh Islam akan aljanu, Fathul Mannan fi jam'i kalam Sheikh Islam Ibn Taymiyyah an aljan, ya hakaito maganganun malamai kan alaƙa da aljanu zuwa gida ko huɗu. Na farko, duk wani abin da yake cikin alaƙar ka da aljani yana amfana kana amfana. Menene yana amfana kana amfana? Yana saka ka, kai ma kana saka shi. Zai ce yanka akuya kaza ko yi sadaka da rago kaza, bayan zai ce maka je ka kai shirka, dama da sunan sadaka zai zo maka. Saboda haka sadakar kawai fakewa ake da ita, amma shi manufarsa so yake dulmiyar da kai ta abin da kake ganin wannan abin daidai ne. Shi ma kuma mai yiwuwa yana baka wasu laƙani ko yana baka wasu labarai ko yana sa ka kana yin wasu abubuwan da mutane suna ganin ka ka zamto ɗan baiwa. Wannan alaƙar alaƙa ce ta shirka. Dama Allah ya ce maƙaryata ne su, kuma sukan iya cusa ma waɗanda suke majiɓinsunsu wasu abubuwa waɗanda suke na ƙarya da kuma abin da za su iya yaudarwa da su. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, hatta zantuka sukan iya zuwa su shirya maka abin da zaka faɗa wanda yake ya ja hankalin mutane, mutane su ɗauka cewa kai ɗin na musamman ne, kuma ƙarya ce. Na biyu, duk alaƙar da take shi aljanin kaɗai yake amfana amma kai baka amfana, kamar kawai ya mai da kai wani sakare, ya sa ka cikin tsoro, ya mai da kai sai dai ce je ka ba da sadaka kaza, ka ajiye kaza a guri kaza, ka ajiye kaza a guri kaza, ka ajiye kaza a guri, kana zuwa kana yi, kai kuma haka fankan fayau, babu wani abin da kake amfana da shi. Kaga wannan shine tsagwaron sakarci. Wannan nau'i ne na shirka. Malamai suka ce irin wannan alaƙar ba ta halatta ba. Ko kuma ya zamto wani irin shiga da suke yi wa mutane, sai ka ɗauka cewa a to wannan kan ai alheri yake nufin ka da shi, kawai kai ne zai ta amfanarwa, shi ba zai gwada maka yana so ya amfana da wani abu ba. To wannan ma suka ce galibi shigo-shigo ba zurfi suke yi wa mutane. Nisantar irin wannan mu'amala dole ce, ci gaba da ita kuma haramun ne. Ka duba, galibi ba sa shiga sai sun dubi wani can soko a cikin mutane, ko wani rabin malami, ko kuma ɗan ƙaramin jahili, sai su ce sun raɓe shi ko ya ringa ba da malami magani. Ba za su kaji wance wani gagarumin malamin addini, masanin Ƙur'ani, masanin sunna zai yi da wannan sakarcin ba. Malamai suka ce duk wannan mu'amala gida uku haramun ne. Gida ɗaya kawai da suka halatta shine abin da yake ba shi da maslaha, kai ma baka da maslaha a cikin wannan mu'amalar. Kamar yanzu misali, sai ya zamto cewa Malam Sani Ma'azu, wannan shiri da muke yi na tambayoyi kan azumi, mun fahimci cewa cikin waɗanda suke taimaka maka akwai wanda mai yiwuwa aljani ne. Kada wani ya ce na ce Aminu Harsanu Gwiwa ko Sani Adam ko Malam Usman Bambai aljani bane ba.
Usman Bambai
Misali ne da za a ce wato mu iya fahimtar wani daga cikinsu aljani ne, amma kawai ba wani abin da yake samu illa iyaka tunda ya san wannan shirin 'yan uwansa aljanu za su iya amfana da shi. Ana buga misali kamar yadda in kana cikin almajiranka, wasu malamai suna iya gane cewa wasu daga cikin mahalarta karatunsu aljanu ne. Kamar yadda ko a tsangaya, idan aka ga mutum wato haddasa da riƙonsa ga abubuwa da kiyayewarsa da wato baiwarsa ta yi yawa, sai ka ji ana ce masa tsoma. Duk wanda ka ji an koma ana ce masa tsoma, ma'ana kamar wato manoniya ake, wannan akwai ayar tambaya a kansa, kamar aljan aljan ne. Ka fahimci wannan? Domin kasa akwai shi harkar tsangaya institution ne mai cin gashin kansa, da ke cewa ni ba gwani bane ba, amma na san akwai matakaiya, zai iya wane kuskure. Akwai titibiri wanda yake kamar shine aka kawo shi yanzu, sannan akwai matsayi na ƙolo, sannan ka je matsayi na ka zamto gardi, sannan ka zo matsayi na ka zamto ko alaramma ko mahaddaci, ka ƙara a ce maka wato ka zamto a gwani, daga nan ka koma a gangaran, wani lokaci ka ji an ce maka buna. Wato kamar mataki mataki ne tun daga naziri har zuwa wato professorship. Institution ne da ya kamata hatta masu bincike su ƙara zaƙulo mana wani institution na tsangaya, wato cikinsa akwai abubuwa nasu na musamman da ya kamata mu sani, civilization ne da ya kamata formalizing.
A formalizing ya zama a hukumance.
Ko ba formalizing ba, ba mu ba ma damuwar formalizing ba, mu ma san wannan institution din, domin inda muke musu kallo daga nesa kamar ga wasu mutane ne kawai taron 'yan ƙauye wanda suke mayunwata, mabarata, masu neman na sadaka, da ba haka suke ba. Akwai institution ne suna da daraja da kima da daraja da irin kowa da Allah ya bashi. Saboda haka akwai irin wannan tumar inda za a ce an gano wani tsoma ne kuma dai aljan ne kuma yana ba da darasu, sai a bashi haka kawai ta amfana. Shi ba wani abin da yake amfana, amma wannan na da wahala. Ana taɓa ba da an ba taɓa ba da labari a cewa ya Ibn bin Baz, a lokacin da ke jagorancin Jami'ar Musulunci ta Madina, wani daga cikin almajirai ya kawo kuka cewa ya makara bai dawo da wuri ba a ɗakin su, ya kuma zo ya kwanta a gadonsa bai kulle ƙofa ba, sai ga wani daga cikin ɗalibai Ya tura ƙafarsa daga kan gadonsa ta tafi zirr, ta je ta rufe ƙofa, ta kuma dawo ta manne a jikinsa. Washe gari ya kai kuka zuwa gurin shugaban jami'a, sai aka kira shi, aka yi establishing cewa shi aljani ne, sai kuma aka canja masa guri ko aka nemi ya bar gurin saboda kada ya ci gaba da tsoratar da mutane. Na ga wasu daga cikin mutane suna cewa kisar gaske ne, wasu kuma suna cewa kawai tatsuniya ne. Kuma dai ba yaya ne al'amarin yake, to akwai dai aljanu a cikin mutane kuma suna iya mu'amalantar mu. Ya kamata mutum ya sani cewa shi halitta ne mai daraja. Asali aljani ba abun tsoro ba ne ba, wata halitta ce da Allah ya sa ke rayuwa da shi wacce tana ƙasa da shi. To amma tsorata da ake yi da su ya saka suke ƙara, hakan ke ƙara musu girman kai. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Kuma yadda mutane suka ruɗe yanzu, komai ma sai a ce ai aljani ne. In mutum wani lokaci su biya malaria ne, sai a ce maka aljani ne. Hatta farfaɗiya da kake ganin sannan, ba kowane farfaɗiya da mutum na farfaɗiya yana faɗuwa yana buga ƙasa ya zanto mai aljani ba. Eclampsia kaɗai shi ne irin ciwon sarƙafewa haƙorin nan da mata suke lokacin haihuwa. Idan ya ci jikin mace, takan iya samun irin wannan nannaɗewa da malƙwashewa ɗin daga baya. Hatta kuma ma maganganu da zaka ji wani lokaci mara lafiya na yi, na kiran sunayen wasu, na kiran ambaton wasu, ba dole ya zamto mayu ba ne ba. Zai iya yiwuwa wanda ya cika mu'amala da shi, wani ma wanda yake so, ko wanda ke cutar da shi, kaji yana kiran sunansa a cikin irin wannan yanayin, yakan shiga ne na unconscious, an abu na yanayi na mai bai san me ke ciki ba. Idan Allah mutane a sami wayewar kai, kada ya yi komai a ringa ɗora shi wa aljani, yadda mutane suka ɗauka cewa komai yanzu aljanna da mayu, sai zamto kamar ma kowace rashin lafiya ma amma da ta koma mai ta koma aljan. Allah shi taimake mu.
Allah ya saka. Da gaske ne idan yaro ya mutu kuma iyayensa ba musulmi ba ne, wai yaron a musulmi zai tashi a ranar alkiyama?
Irin wannan ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya bayan ya ce ‘'ya'yan musulmai ‘'yan aljanna ne ranar gobe kiyama, waɗanda suka mutu suna yara ƙanana, su ne kiran su auladu Ibrahim, ‘'ya'yan gaban Annabi Ibrahim. Eh, yawa. So a ciki aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ‘'ya'yan mushrikai, sai ce Allahu a'lamu bima kanu ya'malun, Allah kaɗai ya san me za su yi nan gaba. Shi yasa malamai suka kaskasu gida biyu akan matsayinsu. Wasu suka ce a'a, su ma dai ai ‘yan aljanna ne saboda ba su rigaya sun balaga ba, balle Allah ya kama su da laifin wani abu. Wasu suka ce a'a, za a hukunta su ne kawai da iyayensu, tunda kamar yadda aka hukunta waɗancan da iyayensu. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ya kamata su ne waɗanda za a sa su a jarraba su a fagen alƙiyama. Na alƙiyama Allah zai gwada wuta, ce ku je ku shiga. Wanda ko a duniya in ya girma zai yi wa Allah biyayya, dan an ce ya shiga wuta masu ya ga ya kama zai je shiga wuta, sai ya ce to waɗannan ku kaɗa su su yi aljanna. Waɗanda kuma aka ce musu ku tafi wuta suka ƙi, to wannan ko ya rayu zai bijire wa Allah irin wannan, sai ce to a shigar da su wuta. Ko ma dai yaya ne haƙiƙanin matsayinsu, sai in mun je lahira insha Allah za mu gani. Mu dai Allah ya sa mu ɗin ‘yan aljannan ne. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta uku cewa take yi, akwai laifi ne idan mutum ya shafa wani man shafawa da ake amfani da shi wajen ƙara gashi da gemu?
Ai na sha faɗa a wannan shirin cewa ba laifi ba ne ba, ba haramun ba ne ba idan mutum ya yi amfani da wani magani don ya ƙara masa fitowar gashinsa ko tsawon gashinsa ko ya sa gashinsa ya yi santsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Tirmidhi da waninsa suka rawaita yake cewa alaikum bil ithmi inda nawm fa innahu yajlu al Basra wa yunbitu sha'r. Cewa in za ku sanya tozali, ku dinga sanya tozalin ismit a lokacin da za ku kwanta, domin yana ƙara gani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yunbitu sha'r, yana kuma sa gashin mutum ya ringa toho. Ashe ka sha wani abin da zai ƙara tofo da gashin naka ba laifi ba ne ba.
Yanda kuma mata ke iya amfani da wasu mayuka waɗanda ke sa gashin su yayi santsi ko ya sa shi ya ƙara haɗewa ko ya ƙara tsawo, irin yadda idan suke amfani da wasu relaxers, muka ce shi ma wannan duka ba laifi ba ne ba, ba haramun ba ne ba. Saboda haka mai gida, in an zo cefane a siyo wa hajiya Dark and Lovely, Just for Me, Soft and Beautiful, suna nan da yawa. Mai wala Malam Muhammad Sani, ka koya min waɗannan sunayen ne don kana saya. So amma abin da yake laifi shine attachments. Ki ɗebo gashi ki sa akan gashin ki dan a ce miki kina da tsawon gashi, wannan shi kan Allah ya tsine ma mai yin wannan da kuma wacce take bari ake mata subjects and objects. La'ana Allahu alwasilata wal mustawsilata, Allah ya tsine musu. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba cewa take, me hukuncin azumin wanda ya kalli matarsa sai abu ya fita a jikinsa ba tare da ya taɓa jikinta ba?
Sai ya faɗa mana wani abu ne ya fita a jikin nasa, sai mu faɗa masa hukuncin azuminsa. Idan abin da ya fita fitsari ne, sai mu ce to shikenan, ya karya masa alwala. Idan abin da ya fita maziyi ne, irin ruwa mai yauƙi-yauƙi da ke fita idan ɗan adam ya ji sha'awa da yawa, sai mu ce ya gurgunta masa azuminsa domin bai yi wa azuminsa gata, ya nisanci matarsa, tunda an ce fala rafasa wala fusuqa ko a uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, man sama wa lam yarfus, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa lam yafsuq ko wanda ya azumi bai yi barbara ba. Duk wani abin da zai saka ka yi kusa da mace ko ka ji sha'awar ta, haramun ne ka aikata shi. Amma dan ka ji sha'awar kuma, wannan baya saka azumin ka ya karye. Kaɗai dan ka ji sha'awar matarka baya saka azumin ka ya karye, sai dai a ce to fa ka kama hanyar karya azumin ka. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karan kansa idan yayi alwala zai fita masallaci yana azumi, wani lokaci yakan yi wa Nana Aisha sumbata. Sumba kuma ba ta zuwa tsakanin mata da miji sai akwai alamar soyayya. Ko da ba sha'awa, zaka ce akwai alamar mai soyayya, ba nisa aka yi da juna ba. Amma idan abin da ya fita ma wannan bawan Allah ruwa ne mai kamar madara wanda ke fita da tunkuɗa, mani kenan, saboda tsananin sha'awar da ya zo masa, sai mu ce wannan azumin sa ya karye, zai kuma rama bayan azumi ya wuce. To amma shi ma abin da ya hau kansa ba za a ce kafara ba, domin abin da zai sa kai kafara shine idan ka yi saduwa da mace, saduwa irin ta aure wanda Turawa kuke cewa sexual intercourse, a sami al'aurarka ta ɓace a cikin nata, to wannan shi ake cewa saduwa, shine abin da in kai dole sai ka yi azumi 60. Wallahu a'lam.
Ya saka da alkhairi. Wannan ta ce mata ce mijinta ya hana ta zuwa wajen biki, ya ce idan ta je akan aurenta, kuma ta je, shin malam saki ya tabbata?
Irin wannan shine ake cewa at-talaqul mu'allaq, saki wanda aka rataya shi a jikin wani abu. In kika fita daga gidan nan, aurenki ya ƙare. In kika yadda kika je gidan bikin nan, na sake ki. In kika yadda kika ci gaba da alaƙa da waya da ƙawarki wacce, hukuncinki kaza shine kaza. To idan ta yadda ta yi wannan abu, a gurin wasu malamai ta saku, amma wannan zance zance ne mai rauni. Zancen da yake zamtowa mafi gangariya shine a tambaye shi me yake nufi. Tunda Malam Muhammad Sani, ni da kai duka maza ne, kuma muna da iyali. Ka san mu idan muna gidaddajin mu ƴan ƙananan sarakuna ne. Saboda haka akwai wasu orders da muke bayarwa wani lokaci, ka san irin kamar gidan soja, wani lokaci kuma kamar masarauta. Wani lokaci kawai za a tambaye ka zuwa unguwa, sai ka ce ba za ki je ba. Haka kawai fa baka da dalili. To ni dai bana haka, amma dai kai ma kar ka yi haka. Amma ina so in faɗa muku cewa akwai ɗabi'a ce ta mazajen. Dan na ce ko bana haka, ba ina nufin cewa duk inda ta ce mun za ta je tana zuwa ba. Ba haka ba ne ba. Ina cikin mutane masu kishin Inda san samu ne kada a fita da yawa. Don ba na so a ido da su, a sai in ya zamto dole. Wanda kuma ya zamto ba dole ba, ba na so. Malam Muhammad Sani, za a tambayi mai gidan ne me yake nufi. In ya ce abin da nake nufi kawai barazana da tsorata ta, amma ba wai na nufi saki a zuciyata ba ne ba, sai a ce barazanar ka ta yi kuma gashi ta razana. Sai a zo a mata faɗa, a gwada mata cewa saura kaɗan ki karya auren ki kaza da kaza, sai a ɗan wato yi mata abin da zai zamto faɗa, sai kuma a ci gaba da zaman aure, ba za a ƙirga wannan a matsayin saki ba. Amma idan ya ce Allah malam, lokacin da nake faɗin wannan abun saki nake nufi da gaske, shi kenan saki ya tabbata, sai a ƙirga shi a matsayin saki ɗaya. Wanda bana tsammanin kuma da yawa saki ake nufi, mafiya yawan barazanar ta fi zamtowa a irin waɗannan zantuka, kuma muna fatan su zamto barazanar ne ma. Wallahu a'lam.
Wannan cewa tai, malam, dan Allah ka yi nasiha wa mijina da ma duk maza masu irin halinsa, yana bibiyar shirin nan, na san zai ji. Malam, a koda yaushe buƙatar kansa kawai ya sani, bai damu da tawa buƙatar ba. Malam, a duk sanda ya buƙace ni a shimfiɗa ba tare da wani wasanni ba zai afka min, daga zaran ya biya buƙatarsa yake tashi. Tun ina daurewa na haƙura har ya kai ga nakan iya kasa riƙe kaina, sai na nemi hanyar da zan kawar da buƙatata da kaina.
To tunda dai wannan zance ne na 'yan cikin gida, da ke da shi duka jama'ar mu ne. Saboda haka ba na fatan wannan amsar tawa ko tambayar da kika yi ta ƙara hargitsa tsakaninku. Don girman Allah, bawan Allah, in ka gano ita ne ta yi wannan tambayar, wannan tambayar ta yi ta ne don maslaha. Ba ta je ta yi tallata ka a gurin 'yan duniya ko ta rubuta ka a Facebook ko ta maka azanci ta ajiye ko ta kai gurin ƙawayenta ba, sai ta kawo shi gurin a faɗa mata mahanga a addinin Musulunci. Kai da ita gaba ɗaya da ma shi mai shirin, ai wa juna nasiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi addinin nasiha. Shi addinin nan gaba ɗaya nasiha ce. Kowa ya gyara ma wani, wani ma ya gyara ma wancan, hakan nan hakan nan sai mu zamto ƴan uwan Allah, bayin Allah baki ɗaya. Kai da yake kai ne shugaba, bari in fara da kai. Wajibi ne a maka biyayya. Wajibi ne kuma ta ɗauke maka buƙatar ka. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan miji ya kira mata shimfiɗinsa ta amsa, walau kanat ala tannur, ko da tana kan wato kaskon suya ne, ko da tana cikin yanayi wanda yake wato mai wahala ne. Saboda in baki biya masa buƙata ba, ina zai kai? Ita sha'awar nan wata aba ce wani lokaci take zuwa kamar hauka. Idan dai ta zo, ba abin da yake magance ta sai a biya ma juna buƙata. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ai aure, ya ce ya ku taron samaruka ku yi aure, fa innahu aghaddu lil basar, ya fi rintsa idanu. Duk inda mutum ya kai da takawa da rintsa idanu, ya yi aure ya biya bukatarsa, mutum ya fi zamtowa masa lafiya da tabbaci akan rintsa rintsa idanun nan. Kai auren kawai. Shi yasa ma wanda ba zai iya haƙura da ɗaya ba aka ce ya ƙara. Yawwa, saboda haka wannan ki sani yi masa biyayya wajibi ne. Manzon Allah na cewa da ana umartan wata ta yi wa wani sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman hakkinsa da ke kanta. To amma kuma ɗan Ladi, na nufin kai mai gida. Kai ma kuma kaga bayan an ce ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita, ka sama mata gurin zama, kuma aka ce ka kiyaye mata mutuncinta. Kuma hakkinka ne kai ma ka faranta mata ranta. Ko ka manta a cikin Alƙur'ani Allah ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Irin yanda dai aka ce su kyautata muku, kuma akwai kyautatawa da aka ce wato sunkuyan nasu ku dinga yi musu, in sun kyautata ku kyautata musu. Abdullahi dan Abbas yake cewa kuntu atazayyanu limra'ati kama tatazayyanu li. Na kasance ina yi wa matata kwalliya, ina mata ado irin yanda Ita ma take mun ado. Saboda haka ka ji bawan Allah, ita ma tana da buƙata. Bari ma ka ci. A wani hadisi ingantacce, riwayan Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa da ma wani wanda ba Ibn Khuzaima ba, shi malaman hadisi da suka rawaita, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ɗayan ku ya sadu da iyalinsa, fala ya'jal hatta taqdi watraha, kada ya gaggawar rabuwa da ita har sai ita ma ta biya buƙatarta. Allahu akbar. Bayan Allah, addinin mu addinin gaskiya ne. Babu wani sukun lufin rayuwa face sai da ya shiga ya sa baki ya gwada mana yaya za mu gudanar da al'amuran kunji har kan gada ma ya bi mu. Gaskiya ne, al-Islam manhajul haya. Islam is a complete way of life. Sai dai kawai in baka san musuluncin ba. Saboda haka tunda kuwa gashi haka manzon Allah ya faɗa a hadisi, kaga wato zama bai same ka ba na cewa daga zaran ka biya buƙatar ka ka yi gaba. Manzon Allah ce fala ya ajal, kada ya gaggawar rabuwa ko sauka, hatta yaqdi watraha ko hatta taqdi watraha, har sai ta biya buƙatarta. Saboda haka kaga na tsammanin da ke da shi, idan kuka ji waɗannan zantuka kun san cewa akwai gyara da ya kamata a yi daga dukkan ɓangarori. Ke ba maganar cewa wai kawai ki dinga share shi ko kuma ya yi watsi da ka. Duka duba yanzu kai ba ka biya mata buƙata, ƙarshe ƙarshe kana so koya mata wani abu. In ta saba biya wa kanta buƙatar kanta da kanta, ƙarshe zai zamto ba ta da buƙatar ta, ba ta da buƙatar ka. In ya kake ji in shaiɗan ya ƙawata mata wannan abu, daga wannan matakin ba sai kuma ta nemi wata 'yar uwarta da ringa biya mata. Daga nan sai ka ji matan mu sun zamto lesbians. Sai ka ga dalilin, babu dalilin da zai sa ta zamto lesbians ɗin, amma kuma gashi mai yiwuwa wani yanayi ne a hankali a hankali har ta samu kanta a cikin wani yanayi mai muni. So ya kamata ba wai kawai faɗa shi ke gyara abu ba, ya kamata mu ringa kallon abunmu sosai, mu ringa yi wa kanmu adalci. Tunda dai ku customers ɗinmu ne, Malama Sani Mu'azu, ka ji customers ɗinmu ne. Na tsammanin dan Allah za su mana kara. Yawwa, tunda dai customers ne masu bin wannan shirin ne, saboda haka ko a gurinmu na musamman ne, kada wani ya ji wannan zance, kada kuma a ji ku a waje. Kawai ku tafa hannu cewa an gyara mana zaman mu a cikin wannan shiri, sai kuma dai wani abu na gaba. Mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Ko mu kira su da client, akramakallah, tunda ba su kawo kuɗi.
Ka san da ta kai ɗan boko ne, kowace kalmar kana sane da saƙonta. So ka san a mewa akwai bambanci tsakanin client, haka ne, da kuma customer. So kaga dama ni babu abin da ya haɗa ni da boko. In ka ji na furta wata kalmar boko, to irin wacce ake ɗauka ne akan hanya. Tun rayuwata makarantar islamiyya ne har zuwa PhD na. Saboda haka kai tsaye ba da abin da zan ce in banda na karɓi gyaran da kai clients, to whatever they are dai, mutanenmu ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka an gyara na cikin gida. Na gode.
Bari mu ma dakata a nan, zango na ukun a yau ba zai samu ba, amma gobe za mu biya ku bashi, za mu buɗe layi da wuri ku kira ku yi tambayoyi kai tsaye.
Shirin har ya ƙare ne?
Har ya ƙare, har mun ƙara minti 1. To sai wani mako idan Allah ya kai mu, muna sai gobe idan Allah ya kai mu, muna addu'a Allah ya ba wa malam ƙarfi ya zamana kwana 10 a jere bai fashi ba, da tsufa ya fara zuwa a kanan galla. Allah ya saka da alkhairi. Duka duka ƙarshen shirin kenan, a madadin malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da Usman Muhammad Bambiyo da ke ɗawainiyar sadam da ku a shafukanmu na Facebook, Umar Sani Yakubu ya sadam da ku a mita 97.